السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه. قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. نشهد أن لا معبود بحق إلا هو القائل: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، الآية. ونشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله القائل: لا تقبل صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتودع. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. الحمد لله. جماعة نجمعية هداية بهوسة da kuma linnisa, gaisuwa zuwa gare ku, abinda ya kama manya na wannan jam'iyya da kuma malumma da ke cikin, muna isar da gaisuwanmu na Islama. Assalamu alaikum zuwa gare ku da sauran jama'a baki dai duka, maza da mata da manya. Yau karatu kadan ko tunasarwa kadan da muke son mu ci amfanin juna a kanta ita ce alwala. Abu ne da yake sananne, to amma mutum na da mantuwa, don haka za mu tunasar da juna kadan. To amma ga mun yi magana dai, za mu tambaya ne menene alwala? Menene alwala?
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Alwala maluma sun yi magana a kanta, suka ce alwudu lugatan annazafa. A larabce in an ce alwala ita ce salkakawa ko kuma yin salki, ka sabtata jikinka, sabta, yin sabta, ka guji Dauda, shine mai alwala. Bayansa maluma fi istilah a cikin yasunan shi a shara'ance ta malumman fikihu suka ce isti'malul ma ala a'dha'in makhsusa, amfani da ruwa akan gabobi ke babbu kamar alwajihi, imana fuska, da kuma hannu zuwa gwiwan hannu, da shafan kai, da kuma wanke kafa. Saboda ne a fidda wani abin da zai hana mutum yin sallah. Domin lokacin da misali fisari kai ka kama ruwa, sai kai wannan ababa ko wanke wannan gagabobi guda huɗu ga, to babu shakka in ka yi su da niyyar alwala, ka yi alwala, akwai dama yanzu kai sallah. Allah ya sa mu dace. Kuma ita alwala tana da matsayi cikin addinin musulunci, umarni ne daga Allah sannan kuma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A don haka za mu kawo aya da wani hadisi ɗaya ko biyu mu support alwala da shi, saboda tana da asali, mu duka mu koma da hankali kan alwala. Alhamdulillah, Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana a cikin suratul ma'ida aya ta 6, ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, idza kumtum ila sala, in kun tashi zuwa ga sallah, fagsulu wujuhakum, ku wanke husakunku, wa aydiyakum, da hannayenku, ila almarafiq, zuwa gwiwan hannu, wamsahu bi ru'usikum, sa'ilin nan kuma ku shafa kanku, wa arjulakum ila alkabain, da kafafunku zuwa ido sawu. Wannan faɗin wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum bai gwada cewa a shafa kai da kafa, la, hadisi ce fasara mai alqur'ani. Don haka an samu insha Allah aya da ya tabbatar da wanke kafa ne. Amma in Allah ya sa karatu ya sake hada mu insha Allah, domin yau muna magana ne matsayin alwala a cikin addinin musulunci. Hadisi daga Abi Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqbalu salatu ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Ba karɓan sallan wani dayanku Idan yayi kari hashe yayi alwala, bi ma'ana in alwallan shi ya bata sai yayi na son yayi sallah, wajibi ne ya alwala. Abdullahi Ibn Umar ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allah salata bi ghayri salatu bi ghayri tuhurin. Allah bai karɓan sallan wani fashe da yin sarki, wala sadaqatun min gulul, ko kuma wani sadaka da za ka yi ka sa guri a ciki.
لا إله إلا الله.
Ibn Abbas ko Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya ba mu labarin sanin sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu bil wudu, innama umirtu bil wudu. Abin da yake akwai ni annabi sallallahu alaihi wasallam an umurce ni da yin alwala idza kuntu ila salah, in na tashi zuwa ga sallah. Hadisi ne za mu ja na ƙarshe. Abi Sa'id ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, miftahu salah at-tahur, mabudin sallah shine yin sarki alwala, wa tahrimuha at-takbir, abin da zai haramta yin magana, ya haramta maka ci abinci, ya haramta maka shan ruwa a cikin sallah shine in kayi takbiratul ihram. Wato ita ci abinci ko magana ko shan ruwa asali ba haramu ba ne, amma ka shiga sallah yin su cikin sallah suna haramta sallanka Allah ya karɓa. Sai sa suka aka ce tahrimuha. Na'am, wa tahliluha, abin da zai halalta ya baka hanyar yin magana kuma shine taslim, in kai sallama. A don haka jama'a, ita alwala abu ne mai kyau, tana da matsayi a cikin addinin musulunci, tana da amfani, kuma alwala na tare da amfani wanda yake gaba insha Allah za mu zo da alisai kuma da su za su nuna muna amfanin alwala. Sa'ilin nan karo wata rana kuma za mu yi magana yadda ita alwallan take, amma yau muna magana ne asalin alwala cikin addinin musulunci. Tana da muhimmanci, wajibi ne Allah ya ce mu yi. Don haka sai mu sa hankali mu yi ta yadda Allah ya umarce mu, domin mu samu yardan Allah da dacewa a cikin rayuwa duniya da kiyama, kasancewar musulmi. Wannan shine kadan da muke da shi a yanzu nan da za mu fada yau a tani watan Muharram tana da kwana na 3, hijira na sallallahu alaihi wasallam, hijira na sallallahu alaihi wasallam shekara 1439, wata na biyu mai kwana 3, safar insha Allah. Mai kuskura ya afe muna. Don haka yau a tani wannan shine kare da muke da shi. Inda muka kuskura Allah ya gafarta mana, inda muke da Allah ya samu dace. Haza wa billahi tawfiq, wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.